A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya ƙuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara.
A duniya, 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 a duniya. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka.
Hello boss. Shirinmu na farko ya kammala cikin nasara. Na samu labarin operation ɗin da ya yi a kan mutum biyu ya yi nasara. Saura mutum ɗaya tal. Idan ya gama da wannan mutum ɗayan, komai ya ƙare, komai ya kammala. Nasara kawai muke jira. Thank you, sir.
Hello mai gida.
Eh bago, ya ake ciki?
A normal, ba komai mai gida.
Ba wani shawagin da aka shago?
Eh gaskiya dai sai dai wani tsoho da ya zo yana son wai dakakken barkono.
Dakakken yaji, kun ga irin abin da nake gaya muku. Ku me kuka ce masa?
Eh mun sallame shi, ai ya zuba, in sha Allah za a dinga.
Ga nan zuwa, ina nan zuwa shago. Na gaya muku duk wanda ya to muku da wani saki ku nuna ku gajoji ne. Hello.
Ina sauraron ka.
Ayya aka yi haka ne, wasu daga cikin mutanen ku ba suna bibiya ta.
Mutanen mu kuma?
Eh mana, zan maka ƙarya ne, kwana biyu suna ka ziyara masana'anta ta.
Ina ganin surveillance team ne suka dan fito aiki, amma ka kwantar da hankali, kakka damu. Yanzu da zan tarwatsa su.
Eh saurara mana, kamar ya kan damu, ni ba ma'aikacin ku ba ne, ta ya za su riƙa bibiya ta? Idan ba kai ba ni zan yi, idan kuma ba haka ba zan haɗa gumaguman ƙirya in kunna hayaƙi wallahi.
Alo? Gani na ƙaraso zuwa plaza. Wai in shigo ciki kenan? Aha. An gama.
Ka ƙaraso?
Na ƙaraso.
Ga ta nan, makwancinta za su kai ta.
Ina wanda muke wayan da shi?
Yana sama.
A duniya. A duniya. A duniya.
Ranka ya daɗe. To, na san dai bai kamata a ce ka gajiya da ni ba, ka ganna dai na kuma dawowa da buƙata a karo na biyu. Wannan karan ma ranka ya daɗe, distinguished senator shi ne ya ce in zo in same ka don mu fahimci juna, ka bani dama ka saurari duk irin shirye-shiryenmu. Sannan kuma bugu da ƙari, akwai wani albishir na wani tayi mai tsoka da ya ce in yi maka. To shine ya sa na ga ya kamata so bai kamata in bakka wannan damar ta wuce ka ba. In zo mu zauna mu fahimci juna, ka bani dama in yi maka bayanai daki-daki. Irin yadda muka tsara muka shirya komai, yadda duk al'amuranmu za su tafi asiti. Wai ranka ya daɗe, matsalarka ba akan aikinka ba ne ne? Ba ruwanka da matsalar aiki. Sanata ne fa da kansa ya ce a yi wannan al'amari. Kuma bugu da ƙari ranka ya daɗe, harkan nan fa ka san harkar gwamnati appointment ne. A yanzu kana matsayin ofisan nan, gobe idan gwamnati ta juya za ka iya tsintar kanka a kwamishina.
Dakata. Gaskiya ni ba appointment ne ya kani wajen nan ba. Aiki na ne ya kani, rank ɗina ne ya kani. Da kuma gaskiya da riƙon amana ya zo da kan kujerar nan. Ina jin ka, ci gaba.
Haka ne ranka ya daɗe. Haka ne, amma da za ka yi ƙoƙari ni dai ka bani dama minti 2 rak ya ishe ni in isar da irin saƙonnin da mai girma sanata ya turo ni da su.
Dakata da Allah. Abin da ke so gani ko? Get out from my office. Sannan kuma kullum abin da ke so gane shine kullum zuwa nan da kake gaba ki ɗaya daraja ce take zuwa ƙarshe. So da haka yanzu get out from my office. Kuma daga yau sai yau kana ƙara ganin ka cikin wannan office namu.
Ranka ya daɗe, da ka tsaya.
Get out, officer!
A'a, a'a, a'a.
Officer! Get out!
Me ya zafi?
Kuma ka je ga sanatan daga yau sai yau wallahi duk abin da ya faru da ni wallahi shine. Get out!
Na barka lafiya.
Kurin mutane kurin an sa ku aiki kun samu opportunity kuna lalata mana darajar ƙasar mu da kuma namu. Wannan ai ba daidai ba ne wannan. Kai kuma daga yau in wannan ya ƙaruwa cikin office na wallahi tallahi na ɓata ma.
To sir.
Zan gaya masu shi daga da gate ma. Kai ƙara zuwa cikin office nan.
Waye? Ban sani ba. Duba mu gani, duba, duba.
Ni ne direban da na ɗauki yarinyar nan.
Ya ka kira wanda ya san mu? Wallahi ban san shi ba.
Ci gaba da magana a haka ko za ku tsaya mu yi magana?
Kashe, kashe, kashe.
Na kai yarinyar asibiti, asibitin Murtala. Tana room 021, tana karɓar treatment.
Ka rufe maganar nan, zan sallame ka.
Ka riƙe kuɗinka. Idan ka je za ka biya mata bill, za su yi maka amfani. Waye in charge a cikin ku?
Shi ne, wallahi shi.
Me kuka yi mata?
Shi ne, shi ne, wallahi shi ne. Shi ne.
Me kuke yi a nan?
Hoto muke ɗauka.
Lokaci ya yi, to ina ganin da mai ɗaukar hoto shi ma za a ɗau hotonsa. Hello? Wurin yana Kabuga, hawa na ɗaya, ofis mai lamba 10.
Ina patrol team suke? Suna waje. Mu je, mu je, mu je, mu je.
In ka faɗi dole za ka tashi, a rayuwa ne tabbas babu fashi. Wasu ko ta yaya dole za su samu, ba su damu ba da yadda za su bi.
Welcome to a unique place where body and mind will find real solace. An ideal place for relaxation and escape from daily routines. Fully furnished air-conditioned rooms along with the utmost comfort of our guests. A sweet escape from a busy lifestyle. Luxury close to nature. Rayhan Hotels, Plot 27/28 of Zaria Road, Kano.
Islamic medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi Na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Ma'aurata, albishirinku, matsalar da ke ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci. Kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsirrai don inganta rayuwar aure. Yin amfani da MSK Booster ya raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani don rana. Hukumar NAFDAC ta bashi lambar shaida. Kamfanin na aike ma mai sayan guda ko sari a ko'ina a duniya akan farashin dalar Amurka 20, a farashin Najeriya ₦10,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarci adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba shi bane ba daidai yake da MSK Booster ba.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci na Alhikima. Ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Filato zan sake dawowa ni da kaina da izinin Allah a ranar 5 ga watan 6 zuwa ranar 15 ga watan 6, inda zan yi aiki na kwana 10. Dama ce a gare ku, ku zo ku karɓi magunguna a nan Rabbunallahu Plaza a nan Katako Junction. Inda daga cikin jihar Filato zan tafi jihar Kaduna cikin garin Saminaka ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 30 ga watan 6. Kenan zan yi aiki na kwana 10 a cikin garin Saminaka a nan Bauchi Road, daidai 730, kusa da Alhaji Hamisu Mai Mai. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk mutumin da muka ba wa magani mu zama sanadin warakarsa. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Su samu duniya makaranta in ka iya ka huta. Wasu na farauta, wani na shirin mugunta, wasu na ta sata, wani na neman na kuka, wasu na ta cuta. Oyo.
Hello Muhammad.
Hello, sir.
Da Allah kana office ne?
Yes, sir.
Wani taimako nake so ka mun guda ɗaya.
Okay, ina ji, sir.
Akwai wani Abba Adam, suspect da muka taɓa apprehending ɗinsa akan case ɗin armed robbery. Ka tuna shi?
Eh sir, na tuna, har interrogation ɗin duk ni na yi.
To da Allah shine nake so ka duba file ɗinsa ka tura min Reports ɗin da muka samu na case ɗinsa a wannan lokaci.
Sa? Sa, kai ka san dokar aikin nan tamu. Ka san cewa duk wani wanda ya kasance yana under suspension, doka bata ba mu damar yin wani maganar aiki tare da shi ba. Da Allah ka yi haƙuri.
Haka ne. Amma ina so in tabbatar maka da cewa wannan abin idan ka turo mu bayan da za a iya leaking. Ina baka assurance cewa babu wanda zai ji wannan abin. Ka taimaka.
To shikenan, bari mu gani.
Thank you.
Hello mai gida.
Bakura.
Allah shi kama ma sarki.
Da fatan kamfani da harƙalla suna jituwa kamar yadda na bari.
Komai yana tafiya daidai kamar yadda kake shawagi a cikinsa. Da fatan mai gida an dace wajen kama jelar ragon da ake bibiya.
Gashi nan muna damawa, kuma har yanzu dai muna ci gaba da kafa turaku. Sai dai har yanzu ƙananan ƙwari ne ke zariya a cikinta. Amma kwanan nan zan fara yi musu hisabi ɗaya bayan ɗaya.
Haka ne mai gida, yanzu sai zuwa wanne lokaci za mu tsammace ka?
Bakura, ragon yana da matuƙar santsin baya, amma duk da haka ba shi zai hana basmala wajen yanka shi ba. Zan yi musu hukunci daidai kamun ludayin kowa a cikinsu. Zan dawo kafin asuba ya tsallako boda. Ku tsumaye ni.
Allah shi kama ma sarki.
Ba damuwa Bakura.
Allah shi kama ma sarki.
Ka saka namujiya, kada ka bari hankaki su zo su yi watanda a cikin dajinmu.
Hello. Ba sai na ce da kai komi ba. Na san ba labarin da kake so ka ji, face labarin mutuwarsa.
Tabbas haka ne. Ya ake ciki, an kashe shin?
A yau a yanzu, ko in ce ma 'yan daƙiƙu kaɗan, numfashi zai bar gangar jikinsa.
Kai, na ji daɗin wannan magana. Na ji daɗi sosai.
Haka ne, amma sai nake ganin zan fi kowa farin ciki da wanzuwar haka.
Me yasa ka ce haka? Amma fa ka san wannan abin da kai cin amana ne ko?
Domin wannan shi kaɗai ne adalcin da zan iya masa wanda shi ya gaza yi mana a rayuwa.
Shikenan, babu damuwa, sai mun yi magana.
Ƙiris ya rage mini.
Na kira ka nan ne saboda ina so mu yi wata magana mai matuƙar muhimmanci. Ka dai san mu hukumar 'yan sanda da ku kuma hukumar NDLEA akwai kyakkyawar alaƙa a tsakanin. Kuna taimaka mana, muna taimaka muku duk lokacin da buƙatar ta kai.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
A mecece alaƙar da ke tsakanin Cindo da Abale? Saboda ina suspecting akwai wani ƙullalliyar alaƙa tsakaninsu. To kuma ina tsoro kar a zo undercover ne in zo in tayar mana da liki. Mecece gaskiyar lamari?
Banda abinka, wannan shirin ai ya fi ƙarfin Cindo. Gaba ɗaya wannan shirye-shiryen na oga ne.
Hello, Dan Amadu.
Hello, Chairman.
Akwai aiki da nake so zan baka, special ne amma.
Eh, normal ne. Ko yau ko gobe.
Amma ina so ka zama very careful akan wannan aiki. Domin idan har aka samu matsala, to duk muna ciki.
Ok.
Ya kamata ka kiyaye.
Ba damuwa. Na gane.
Ga hoton na zan turo maka.
Kar ka damu.
Wai a haka nan aiki yake wa oga ta ƙarƙashin ƙasa, ba kuma fa tare da sanin hukuma ba. Kuma shi da kansa fa bai san aiki yake yi wa oga ba. Ka san dai oga, shi mutum ne ɗan rashawa. Ba abin da ba zai yi akan kuɗi. Ya yi assigning ɗin yaron a matsayin informer ba tare da sanin hukuma ba. Kuma shi kansa yaron bai sani ba. Kawai yana amfani da shi ne wajen shigar da kayan da duk muka kama. Wannan yaron asalin kayan shi ne ke ƙone wa oga su su koma kuɗi.
Idan na fahimce ka, wannan harkar ana yin ta ne tsakanin Abale da kuma Oga. Ana yin ta ne ba tare da sanin hukuma ko wata agency ba.
Ƙwarai haka ne, shi ne batun gaskiya. Domin inda ƙa'ida ake bi, ba haka za a ga aikin ba. Da harkar officially ake yin ta, da ba za a dinga bakin ɗinsa a duk lokacin da za mu fita kame ba. Ta inda za ka ga systematically ana kakkaucewa duk hanyar da za ta haɗa mu da Abali.
Ba kwa tsoron kar ta tashi?
Oho, shi oga ina ruwansa tun da dai ya riga ya zara zaransa. Domin lissafinsa bai wuce kullum ya tara kuɗi ba. Ina kuma za ka?
Hello. Baƙar laya.
Ga na ƙara so.
Ya haƙar farar zaibar.
Kana ganin ba matsala?
Ke ba na son jin haka. Na fi son na ji nasara. Ki duk yadda za ki. Ba mu da isasshen lokaci.
To shikenan.
Zan baki wani aiki. Za ki iya?
Insha Allahu zan iya, oga.
Kar ku fara karmi alƙawar ku saba banda yarda ni kowace harka. Kar ku leƙa ko ku tanka, in kuma kun yi kun ga za ku taka.
Kafa masaye.
Saya ma har abada.
Me kake da buƙata?
Kaya za a ɗaukan mu.
Pieces ko dealer?
Pieces ne.
My package.
500,000.
Sanin kanka ne, rami duk zurfinsa ba na shakka shigarsa.
Amma ko da wasa.
Ba na taɓa ɗiban ruwa a tsohon rijiya.
$2,000.
Ya kamata ka san cewa this is a very dangerous work.
Kuma ya saɓa wa ƙa'idata.
Bari sake tuna maka, ƙila ka manta. My package.
Zan baka jan kwai.
Ka san bara ta amali da shi.
Farin kwai.
Time and location.
To, shikenan, bari in shiga.
Barka dai.
Barka dai, lafiya kuwa?
Lafiya kalau. Tare da Barira muka zo. Ina son ta yi min wani aiki, amma gaskiya ba ita nake son gani ba. Na biye mata ne kawai saboda in haɗu da kai. Ko ba kai ne Malam Jallo ba?
To wannan aiki da ka sani na tsubbace-tsubbace da nake yi yanzu na daina, na tuba.
Dole fa sai ka yi aikin nan.
Sai na aiki nan dole?
Alhikima Islamic Medicine. Muna gode wa Allah bisa irin ɗaukaka darajar mu da ya yi wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina farin cikin gabatarwa da al'umma wannan ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima. Al'umma da dama suna fama da matsala ta ciwon sanyi wanda yake haifar musu da larurori kala-kala, har ma yana iya sawa su kasa samun haihuwa. Wannan cibiya ta Alhikima ta ƙirƙiri wannan magani ne domin yaƙar matsalar sanyi kowanne iri ne. Za a iya samun wannan magani a babban reshenmu da yake Kano a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da ofis na DSTV, ko kuma jamhuriyar Nijar. Ba a samun magungunan cibiyar Alhikima a ko'ina sai a inda rassanmu suke, ko kuma ka kira lambobin wayarmu. Ni Abdullahi Alhikima ina godiya ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In ka ji ɗauko waya ka doka za ta shigo. Alhikima. Za a yi ma gwargwadon bayani kan mafita ɗan uwa shigo. Alhikima don ka samu canji har a gida ka zamo gwani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli
Da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane.
Istimina'i akramakallahu shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam, wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki. Idan ya yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi. Idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zurot SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan akawun namba ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata Waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Sabon su ƙwaya kamfanin da ke tsara gidaje, gini na filaza da shaguna can na amince.
Yawwa jama'a, a karo na biyu ga ɗan aiki daga mashahurin babban shimfiɗaɗɗen kamfanin Seven Square Building and Design Nigeria Limited. Kamfani ne da suka tumbatsa tumbalake balake a ɓangaren karɓar kwangilar gine-ginen kala-kalar gidajenku haɗi da gine-ginen plaza domin ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinku na yau da kullum. Haka zalika, mashahurin kamfanin Seven Square Building and Design Nigeria Limited suna karɓar kwangilar zana kala-kalar gidajen da kuke da buƙata, ko da irin gine-ginen ƙasashen ƙetare da ire-iren kala-kalar fentukan da kuke da buƙata. A gefe guda, shakurkundum ɗin kamfanin Seven Square suna da reshe da suke siyar da cincirin da cuyar kayan gine-gine na alfarma a unguwar Rimin Gata kan titin zuwa Gwarzo, ko ku same su a babban ofishinsu da ke namba 10 da namba 11 MTY House da ke kan titin BUK a ƙofar Famfo, ko a kira 08030892235. Seven Square Building and Design Nigeria Limited.
Bafatake duk inda kake ka zan tuna da baya, kalle kamance gida.
Tibere na zamar tile mata kraket. Guzmate hannak mata gawar.
Zuciyata, kar ki gaya mun ƙarya, kar ki gaya mun ba daidai ba.
Wannan yarinyar ta failing thesis ɗinta saboda Ahmad.
Ba haka ba ne.
Dakata! Ni zan bi mijina. Na san yadda zan yi da shi, ba kamar ke da kika rasa yadda zaki da saurayinki ba.
Ni datti na karɓi baikonta da hannuna.
Ka san irin raɗaɗin da nake ji kuwa?
Ban taɓa ji ina son ki ba, ko da aure muka yi da ki, gangan jikina ne ko za ki zauna da shi, amma zuciyata Fatima take so.
Ta yaya za ki same ni cikin nutsuwa?
Na sani Sa'ada, duk abin da kika ce zaki, amma ki tsaya ba kya gani kina bleeding ne?
A'a, kar ka shiga, babanka na ciki.
Babana ya dawo ne, babana ba ya rasu ba.
Ko ba iska, ubanka bai kyautata min ba. Da cikinka ya gudu ya tafi Ghana ya ƙi dawowa.
Ya Allah, mutu na lalace. A'a. Waraka Fatima tana wurin yan wayenki.
Tube kayan ki wurin nan.
In tube kayan kamar yaya?
Amma dole ku fabe ni, sun kashe ni.
Ba ne ya kamata mu siya mu yi magana. Ku zo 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 mu shiga lori.
Ɛyɛ phone a wotɔn maa me nti bia wokɔ deɛ ɛhɔ nhyɛ da nyɛ m'asɛm, madam.
Ina can gida na kin zo kin matsa min ya kore ni, nan kuma na zo kuma kin biyo ni. Fito nan amma me kai ka ɗakin makwabta? Ke malama, bace min daga bakin ƙofa.
Ban taba jin so ya soke zuciyana kamar cikin wannan lokaci ba.
Wanga sofo! Sofon da ido she ta tattamu kenga. Na da ni da shi.
Ni kike zagi? Ni ne sofo, ni na haife ki.
Abinda hulunan ma ba daga Najeriya ake sakowa a kawo su ba?
Yalla bai, kai dai gane tayi ma.
Ki ƙoƙari ki mata aure saboda ke ma ki samu kwanciyar hankali.
Ai na yi magana da Fatima, ta amince.
Sun hadu da ita ne cikin lore daga Accra zuwa Kamal.
Ƙarya suke yi. Na san dole sai ya cimma burinsa saboda ya lalatar da Fatima. Rike ta.
Na gama ki da Ubangijin Allah ɗin girman.
Wai me kake so ne?
Fatima ba ta da uba. Mai irin 'ya'yan nan ne da kuke cewa 'yan gaba da Fatiha a Najeriya.
Wai Allah, na shiga uku, na lalace.
Na san ku mazan Najeriya kuna wasa da zuciyar mata. Ba ku iya ku aure wata mace in ba ta al'adanku ba.
Duk duniyan nan babu wani namijin da ya fi dacewa da ita a matsayin miji kamar ni.
Ya kike Fatima, wallahi Ahmad ba na ki ba ne, na wani.
Zai fara zuwar muku a kan tashar Gaskiya TV Plus duk ranar Lahadi, ranar 2 ga watan 7 shekara ta 2023, misalin ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar. Fataki.
Na sani bana cikin mata masu rabo a duniya. Bana cikin mata masu nasara a rayuwa. Ƙaddara ta yi gaggawar zuwa min ba tare da na shirya ba. Bana tunanin zan iya rayuwa ta jin daɗi irin wacce na yi a baya. Na yi nadaman kasancewa ta 'ya mace.
Mahaɗin Rayuwata.
Dan Allah ki daina kuka.
Na sani idan har bakin ciki ya maka yawa a zuciya, ka kasa karɓan azabar da take maka, to tabbas ba zan ƙara ganin ka ba.
Kada ki faɗi haka, farin ciki na.
Dakata Rafi, za ka min ƙarya.
Wai ke me yake damun ki ne?
Hauka da rashin hankali.
Ko ciwon kan mahaifina yayi, to ke ce da alhakin hakan.
Wa ya sa bakin ki a cikin wannan magana?
Na yi shiru, amma ta sani idan har ta kashe ka, ni ma sai na kashe ta.
Mahaɗin Rayuwata. When love takes you to a wrong place, you become discouraged, fear, and fool like a rat in the middle of cats. SD Creative TV presents a triangle love story. Mahaɗin Rayuwata.
Ba zan guje ki ba, haka zalika ba zan yaudare ki ba.
Na yarda na kuma gamsu da soyayyar da ke tsakanina da kai.
Ki mun shiru, munafuka kawai, wallahi sai na yi maganin ki.
Ke har kin samu dama kina dafa ma miji abinci ko?
Wawu ya sha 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 wanda ba ta san daraja aure ba, mu zaki zama da mutunci da kima idan mutane?
Wannan wani irin wulakanci ne? Ta ya za a ina miki magana za ki fito ki bar ni a cikin ɗaki? Wani irin rashin hankali ne wannan?
Rafi, dan Allah ka rabu da ni.
Rabu da ke kika ce?
Eh.
Mahaɗin Rayuwata. Two sisters are ready to fight for the love triangle battle. Mahaɗin Rayuwata. The journey of jealousy and rivalry, selfishness, ingratitude, naive, gigantic love and true love, jealousy, rivalry, all in Mahaɗin Rayuwata. A web series worth to watch. Mahaɗin Rayuwata.
Bakin ciki ke so ki mun? Ki gaya min inda gidan ɗaya take, ke bari.
Wallahi tallahi in ka tsallake cikin nan gurin sai na yi maka ihun kwarto.
Kamanya ba kai ka ɗauki kuɗi na ba, ba wanda ya biyo hanyar nan wanda ya wuce kai, saboda haka kawai malam ban kuɗi na.
Wallahi ban zanta ba, amma kuɗin naka wanne iri ne? Me yasa ka zalunce wanda yake son kasancewa tare da kai?
Amma ki yarda cewa ba za mu ji daɗi ba. Allah ya taimaka ya kawo lokacin da mu ma za mu tafi.
An ce ki rabu da ita, ki rabu da ita, ke shedaniya ce da ba kya jin magana.
Me ribar gulmar da kike yi? Wallahi babu, amma jin daɗi nake idan na yi gulma.
Mahaɗin Rayuwata.
Anya zan iya zuwa na gane wa kaina abin da zai hana ni sukuni?
Tab, wallahi ba zai yi ba.
Story, screenplay and produced by Najib Marubuci. Executive producer SDK and directed by Abdul SD.
Abba.
Mahaɗin Rayuwata coming soon.